بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. وبعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna muna wannan rana ta Litini. Yau muna ranar 30 daidai ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1446. Idan kuma an ga wata jiya, yau zai zama 1 ga watan Safar. Idan kuma to an ce watan ya yi farilla, ya yi 30, don haka gobe Talata za ta zama ranar 1 ga watan Safar. Allah ya ba mu albarkar da ke ciki, wanda kuma ya daidai da 5 ga watan 8, wato watan Agus, shekarar miladiya. Kamar yadda aka saba daidai wannan lokaci, malam yakan gabatar muna da darussa a cikin littafin Fiqhus Sunna, wanda akwai uzurin da ya gitta, malam ba zai samu fitowa ba, amma za mu ɗora daga inda aka tsaya. Muna cikin bayani kan Juma'a. Mun yi bayanin hukunce-hukuncenta da shirye-shirye don zuwa sallar Juma'a. Yau za mu tashi waƙtuha. Wani lokaci ne ya kamata a yi sallar Juma'a? Mun san shigar lokaci ga sallah sharaɗi ne. Duk wanda ya sallah lokacin sallah bai yi ba, wannan sallar ba ta yi ba. Yana ɗaya daga cikin shuruɗin sala dukhulul waqti, shigar lokaci. To ita sallar Juma'a, wani lokaci ne an lokacin sallar Juma'a? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقتها. ذهب الجمهور من الصحابة والتابعين إلى أن وقت الجمعة هو وقت الظهر، لما رواه أحمد والبخاري وأبو داود والترمذي والبيهقي عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الجمعة إذا مالت الشمس. وعند أحمد ومسلم أن سلمة بن الأكوع قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جمعة إذا زالت الشمس، ثم نرجع نتتبع الفيء. وقال البخاري: وقت الجمعة إذا زالت الشمس. وكذلك يروى عن عمر وعن علي ونعمان بن بشير وعمر بن حريث رضي الله عنهم. وقال الشافعي: صلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وأئمة بعدهم كل جمعة بعد الزوال.
Na'am, waqtuha, wani lokaci ne lokacin sallar Juma'a? Zahabar jamhuru min sahaba, mafi yawa daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da kuma masu bi masu, su ne almajiransu. Sahabi duk mutumin da ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, wannan shi ake ce sahabi. Shi kuma tabi'i wanda ya ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da Allah. To dukkansu sun tafi ila anna waqatal jumu'ati huwa waqatu zuhuri. Lokacin sallar Juma'a shine lokacin azzuhur. Wanne lokaci ne lokacin sallar azzuhur? Ba da zawali shams, da zarar ta karkata daga sama, wannan shine lokacin sallar Juma'a. Yanzu yadda tauƙiti namu yake, lokacin sallar azuhur yana farawa 12:41, ɗai saura minti 19. To da zarar ya zama an yi Juma'a, lokacin ta yi.
Lokacin azuhur shine lokacin sallar Juma'a. Shi yasa za mu ga yanzu akwai masallatan da ake sallar Juma'a ƙarfe 1, akwai masu yi 1 da kwata. To lokacin Juma'ar ya fara tun 1 saura minti 19. Don haka wanda suka yi 1 da 1 daidai sun ƙara ma minti 19. Wanda suka yi 1 da rabi sun ƙara minti 20 da wani abu. To don haka dai ‘yan uwa, wannan ita ce shine lokacin sallar Juma'a wanda mafi yawan malamai suka tafi a kan shi. Lima rawahu Ahmad, saboda hadithin da Imamu Ahmad ya ruwaito da Imamu Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Baihaqi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kana yusalli juma'ata, ya zamo yana sallar Juma'a idza malati shamsu, lokacin da rana ta karkata, rana ta kai tsakiya da ta karkata daga tsakiyar sama, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar Juma'a. A cikin riwaya Ahmad da Muslim, anna Salama ibn al-Akwa qala kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jum'ata, mun kasance mukan yi sallar Juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza zalati shamsu, lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama. Thumma narji'u, sannan mu dawo, na tatabba'ul fai'a, muna biyar inuwan mu tana gabanmu, domin ko da aka yi sallar Juma'a rana ta karkata daga sama. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce waqtul Juma'a, lokacin sallar Juma'a, idza zalati shamsu, idan rana ta karkata. Wa kadhalika yurwa an Umar, haka aka rawaito daga Umar da kuma Ali ibn Abi Talib da Nu'man ibn Bashir da Amr ibn Hurayth. Wa qala Shafi'i salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wal a'imma ba'dahum kullu juma'atin ba'da zawal. Imamu Shafi'i bayan bincike yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar da Umar da Uthman duka wa'annan sun yi sallar Juma'a ba'da zawali, bayan karkatawar rana daga sama. Bisa ga wannan za mu ga ‘yan uwa malamai bisa ga wannan sun haɗu cewa lokacin sallar Juma'a yakan fara ba'ada dukhuli zuhuri, bayan lokacin sallar azuhur ya shiga, shine lokacin karkatawar rana. Sai dai inda saɓani yake, shin ya halatta a yi sallar Juma'a kamin wanga lokacin ya yi? Lokacin sallar Juma'a bayan karkatawar rana, duka malamai sun tafi akan wannan. To tambaya, ana iya yin ta kafin lokacin? Ƙila a zo a yi ta ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 kamar yadda ake sallar Idi. Wannan shine binciken da za mu ji nan gaba. Na'am.
وذهب الحنابلة وإسحاق إلى أن وقت الجمعة من أول وقت صلاة العيد إلى آخر وقت الظهر، مستدلين بما رواه أحمد ومسلم والنسائي عن جابر قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الجمعة ثم نذهب إلى جمالنا فنريها حين تزول الشمس. وفي هذا تصريح بأنهم صلوها قبل زوال الشمس. واستدلوا أيضا بحديث عبد الله بن سيدان بن السليمي رضي الله السلمي رضي الله عنه قال: شهدت الجمعة مع أبي بكر فكانت خطبته وصلاته قبل نصف النهار، ثم شهدتها مع عمر فكانت صلاته وخطبته إلى أن أقول منتصف النهار، ثم شهدتها مع عثمان فكانت صلاته وخطبته إلى أن أقول زوال النهار، فما رأيت أحدا غاب ذلك ولا أنكره.
السلمي. أعاب ذلك.
فما رأيت أحدا عاب ذلك ولا أنكره.
نعم.
رواه دار القطني والإمام أحمد.
Na'am, wa zahaba al-Hanabila, malaman mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal Da Ishaq sun tafi ila anna waqatal juma'a, cewa lokacin sallar juma'a min awwali waqati salatil idi, daga farkon lokacin sallar idi. Kenan ba lokacin sallar, ba lokacin karkatawar rana ba. Su sun tafi akan cewa lokacin sallar idi. Mun san muna sallar idi ƙarfe 9 ko zuwa 9:30. To su sun tafi akan wannan shine lokacin sallar idi. Me dalilansu? Musaddillina bima rawahu Ahmad, sun kafa hujja da wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito da Imamu Muslim da Imamu Nasa'i daga Jabir qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya kasance yusallil jumu'ata, yakan yi sallar juma'a, thumma nazhabu ila jamalina, sannan sai mu tahi ila jimalina, zuwa ga raƙummanmu, fa nurihuha, sai mu hutar da ita, hina tazulu shamsu, lokacin da rana ta karkata. Wa fi hadha tasrihun, a cikin wannan akwai bayani ƙarara, bi annahum salluha qabla zawali shams, cewa sun yi sallar juma'a kafin rana ta karkata daga sama. Wasadallu aidan, haka nan sun kafa hujja da wani hadisi, bi hadisi Abdullahi ibn Saidan as-Sulami radiyallahu an, yake cewa shahidtul jumu'ata ma Abi Bakarin, na halarci sallar juma'a lokacin da Abubakar shine khalifa kuma shi ya jata. Fakanat khutubatuhu, da huɗuba tayi, wa salatuhu, da sallah tayi, qabla nisfin nahar, duka yayi su kafin rana ta kai tsakiya, kafin tsakiyar rana. Kun ga kenan an yi sallar lokacin da rana ba ta yi zawali ba. Summa shahidtuha ma Umar, sannan kuma na halarci sallar juma'a tare da khalifa Umar. Fakana salatu wa khutubatuhu, da sallat da huɗubar da sallar, ila an aqula intasafa nahar, lokacin da rana ta kai tsakiya. Kenan an yi sallar kafin, tunda an yi huɗuba an kai sallar, duk sai da aka gama sannan aka kai tsakiyar rana. Summa shahidtu ma Uthman, na kuma halarce ta da Usman. Fa kana salatu wa khutbatuhu, da sallah tai da huɗuba tai, ila an aqula, shi ma zawalun nahar, karkatawar rana. Fama ra'aitu ahadan aba zalika. A lokacin da suke wannan, ai akwai sauran sahabbai waɗanda sun rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun halarci sallolin shi, amma babu wanda ya aibanta su, wala ankarahu, kuma babu wanda ya musu musu, babu wanda ya zo ya ce ya kai khalifa, me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar juma'a bayan karkatawar rana, kai za ka yi ta yanzu? Wannan hadisi rawahu Daruqutni wal Imamu Ahmad fi riwayati ibnihi Abdullahi wa tajja bihi, ya kafa hujja da wannan. ‘Yan uwa, kun ga bisa ga wannan za mu ga cewa kamar yadda muka yi bayani, lokacin da sallar juma'a take wajaba shine lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama. Wannan shine lokacin sallar juma'a. Saboda wa'annan hadisai da muka faɗa baya, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana sallar juma'a sadda rana ta karkata daga sama. Aisha radiyallahu anha ita ma ta faɗi wannan, kamar da muka faɗa, shi ma Salama bin al-Aqwa ya faɗi wannan. Zance na biyu, cewa ya halatta a yi sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, wanda wannan ita ce mazhabar Hanabila kamar da muka gani, kuma wasu daga cikin magabata sun tafi akan wannan. Imamu Shaukani shi ma ya tafi ga wannan da Abdullahi ibn Baz. Dalilansu a cikin wannan hadisin can da aka samu daga Jabir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar juma'a, sannan mu tahi wajen raƙumman mu mu hutar da su sadda rana ta karkata.
Duka wannan ya nuna mana cewa suna sallar juma'a kafin karkatawar rana. Don haka mun samu zantuttuka biyu, amma wal afdalu, abun da yafi, huwa salatu juma'atu ba'da zawal. Ai sallar juma'a bayan rana ta karkata shine abun da yafi, mubasharatan ba da kulli waqti salati zuhuri, bayan lokacin azhur yayi, khurujan min al-khilafi bainal ulama, don a fita daga saɓani. Shi lokacin karkatawar rana, kamar da muka faɗa, zahabal jamhuru min as-sahaba wa tabi'in, mafi yawan sahabbai, mafi yawan tabi'ai duka sun tafi akan wannan. Haka nan mafi yawan malamai akan wannan suka je. Sallar juma'a kamin karkatawar rana, mu yi bayanin malaman Hanabila suka tafi akan wannan. Don haka ya halatta sallar juma'a kafin rana ta karkata, amma mu yafi? Abun da yafi a yi ta wannan lokacin, musamman lokacin da ka iska duk mutane haka suke. Malamai suna kyamar atubulat, wato fatawoyi, wasu abubuwa shahararru, ka yi abu ka saba ma kowa, a san cewa kai ka yi karatun. Ƙila yanzu kai wani sai ya zo ya sanar da mutane, yau za mu yi sallar azuhur, za mu yi sallar juma'a da ƙarfe 9:30 na rana, a taru masallacinka a yi sallar juma'a. Ina jin duk garin gasa ya ɗauka. To kamar an buga a ɗablo, an buga ganga, kowa zai ji kai ya an kai, ai malam wane ya yi. Ƙila ji kuma yana shirye, duk mai jira ya zo mu yi muƙabala, sai hiddo da wa'yan hadisan ya ce to ga su. To malamai suna ƙyamar wannan, amma fagen ilimi za a karantar da mutane komi, ko da wata rana ka ji wasu wanda sun kai wannan, alhamdulillahi ka taɓa jin wannan bayanin akwai shi. Abin da yasa za mu ga littafan fiƙihu duka sun tsaya ga maganar sallar juma'a za a yi ta, Imamu Malik ita a fahimta ta yi, tunda an ɗauki abun da ya fi, mafi yawan malamai haka suke. To sadda za ka zo ka haɗa kan mutane, ba sai ka rarraba musu kai ba, ka ɗauko abun da ya fi inganci wanda ya fi shahara, sai a yi fatawa da shi. Don haka sallar juma'a wadda za a yi bayan karkatawar rana shi ya fi, amma in an samu waɗanda sun yi sallar juma'a kafin karkatawar rana, ƙarfe 9:30, 10, ƙarfe 10:30, 11, 12, ko da ka ji wasu sun haɗu sun yi sallar juma'a, to ba abun jayayya ba ne, akwai wannan karatun, ana iya sallar juma'a wannan lokacin. Na'am, mu ci gaba. Na'am. Na'am.
وكذلك روي عن ابن مسعود وجابر وسعيد ومعاوية أنهم صلوها قبل الزوال فلم ينكر عليهم، فكان كالإجماع. وأجاب الجمهور عن حديث جابر بأنه محمول على مبالغة في تعجيل الصلاة بعد الزوال من غير إبراد، أي انتظار لسكون شدة الحر، وأن الصلاة والحاجة وإراحة جمال فكانت تعقبان عاقب الزوال، كما أجابوا عن أثر عبد الله بن زيدان بأنه ضعيف. وقال الحافظ بن حجر: تابعي كبير غير معروف عدالة. وقال ابن عدي: يشبه المجهول. وقال البخاري: لا يتابع على حديثه، وقد أعرضه ما هو أقوى منه. فروى ابن أبي شيبة عن سواد بن غفلة أنه صلى مع أبي بكر وعمر حين زالت الشمس، وإسناده قوي.
Na'am. Yake cewa wa kadhalika ruya an ibn Mas'ud. Hakanan game da sallar juma'a kafin karkatawar rana, an ruwaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud da Jabir da Sa'id da Muawiya annahum salluha qabla zawali. Duka wayannan sahabbai sun yi sallar juma'a kafin karkatawar rana. Falam yunkar alaihim.
Kuma ba a yi musu musu ba, ba a ƙalubalance su ba, fakana kal ijma', sai kuma kamar ijma'i. Wa ajabal jamhur, su kuma jamhurin malamai sun ba da amsa an hadisi Jabir. Kenan waɗanda sun ka tafi akan cewa a'a, lokacin sallar juma'a sai dai rana ta karkata, wannan lokacin aka sallar juma'a, in rana bata karkata ba bai kamata a yi sallar juma'a ba. To tunda kun ce haka, me za ku ce game da waɗanga hadisan da muka samu? To sai suka zo za su tattauna game da waɗannan hadisan. Magana ta farko suka ce hadisu Jabir, hadisin Jabiru ɗan Abdullahi wanda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli juma'ata, annabi yakan yi sallar juma'a, summa nadhhabu ila jamalina, sai mu tafi wajen raƙumanmu, fanurihuha, mu hutar da ita, hina tazulu shams, lokacin da rana ta karkata. To sai suka ce game da wannan hadithi na Jabir radiyallahu anhu, abinda suka cewa mahmulun alal mubalagati fi ta'jilis sala, yana nuna muna annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gaggauta yin sallah ba'da zawali, bayan rana ta karkata, min gari ibradin, ba tare da ya jira har rana ta yi sanyi ba, ai intizari lisukuni shiddatil har, ya jira sai rana ta yi sanyi, baya jiran wannan. Don haka abin da suke cewa hadisin Jabir bai nuna an yi sallah kafin zawalu shamsi ba, a'a, yana nuna zawalu shamsi na faruwa sai aka yi sallar juma'a, ana gamawa sai suka tai suka saki dabbobinsu. Wa anna salata wa irahatal jamal kanata taqa'ani aqiba zawal, da yin sallar da sakin raƙumman duka ta kasance bayan rana ta karkata. Wannan don haka wancan hadithin su ga fahimtar su ba su soki hadithin ba, amma hadisin ba yana nufin kafin zawal ba ne, a'a, zawal na yi an kai juma'a. Kama ajabu an athari Abdullahi ibn Saidan, kama yadda suka ba da amsa game da athar na Abdullahi ibn Saidan bi annahu da'ifan, sun kace shi kuma wannan rauni gare. Duk inda aka ce hadisi yana da rauni to magana ta ƙare. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar yana faɗa game da shi Abdullahi ibn Saidan, tabi'iyyun kabirun, tabi'i ne, yana cikin manya-manyan tabi'ai, amma gairu ma'arufil adala, amma gaskiya mu malaman hadisi ba mu san shin adili ne ko ba adili ba. Kaga hadisi ya samu rauni. Wa qala Ibnu Adiyin, Ibnu Adi da ya zo yana bayani game da shi Abdullahi ibn Saidan, yushbihul majhul, yayi kama da wa'anda ba a ma san su ba. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari yake faɗa, la yutaba'u ala hadithihi, hadisin shi ba a samu wasu hadisai wanda ke bi masa ba. Hadisi na ƙara ƙarfi, wannan ya ruwaito, sai wani ya ruwaito iri nai, sai wani ya ruwaito, sai ya zama ko da an samu rauni, to tunda an samu taron masu ruwaitowa sai ya ƙara ma abun ƙarfi. To shi Bukhari ya ce shi wanga duk sanda aka samu hadisi nai sai ga shi ɗaya ruwaito shi. Wa qad aradahu ma huwa aqwa minhu, sannan shi wanga hadisin nashi an samu hadisan da sun kaci karo da shi wayanda sun fi shi ƙarfi. Farawa Ibnu Abi Shayba an Suwaid ibn Gaflata annahu sallama Abi Bakarin wa Umar hina zalat shams. Shi da ya rawaito hadisin sallah bayan Abubakar radiyallahu an, sallah bayan Umar, to mun ji riwaya tai ya rawaito sun yi sallah kafin rana ta karkata. To shi hadisai ne ba su da ƙarfi, ba a san shi ba, hadisan shi ba wani hadisi da ya goyi bayan nashi. To ga hadisi mai ƙarfi an samu na Ibnu Abi Shaiba daga Suwaid ibn Ghafla annahu salla ma'a Abi Bakarin, ya ce yayi sallah tare da Abubakar da Umar hina zalati shamsu, lokacin da rana ta karkata daga sama, wa isnaduhu qawiyyun, kuma dangane wanga hadisi mai ƙarfi ne.
To kaga ga malaman hadisi za a tafi akan hadisin da ya fi ƙarfi, lokacin sallar juma'a dai shine lokacin sallar az-zuhur. Ko Sheikh Nasiruddin Albani na Zaria, Allah ji kansa, ya yi sallar juma'a masallaci ne ƙarfe 9 zuwa 9:30. Malaman Zaria sun kalubalance shi, an zauna an yi zama da shi sosai. Kaga abun da ya faɗa cikin makaranta ta yayi, ba hita ɗalibai na makaranta sun kai sallar su. To sannan ko shi bai ci gaba da sallah haka nan ba. Don ina jin kila ban sani ba ko akwai wanda taɓa sallah wani masallaci na wani gari inda an kai sallah da ƙarfe 10 na safe. Na'am, haka aka sallah koyaushe ko an yi ta so guda?
Na sai akwai an taɓa masallaci a Wabro a Kaduna.
Eh, sau ɗaya. To ka ji dai ko ina malaman dai ne masu hamasa, sai a ce to bari a yi dai ko sau guda. Annan to kuma daga nan sai a koma ana yin ta daidai. Don haka dai sallar juma'a din yana nan bayan rana ta yi zawali, amma kamar yadda muka faɗa akwai halacci. In haka je wani yayi to an samu dalilan yin haka, wallahu alam. Na'am.
العدد الذي تنعقد به الجمعة. لا خلاف بين العلماء في أن الجمعة شرط من شروط صحة الجمعة، لحديث طارق بن شهاب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة. واختلفوا في عدد الذي تنعقد به الجمعة إلى 15 مذهبا، ذكرها الحافظ في الفتح. ورأي الراجح أنه تصح باثنين فأكثر، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاثنان فما فوقهما جمعة. وقال الشوكاني: وقد انعقدت سائر الصلوات بهما بالإجماع. والجمعة صلاة فلا تختص بحكم يخالف غيرها إلا بدليل، ولا دليل على اعتبار عدد فيها زائد على معتبرا في غيرها. وقد قال عبد الحق إنه
لا يثبت
لا يثبت في عدد الجمعة حديث، وكذلك قال السيوطي: لم يثبت في شيء من الحديث تعين عدد مخصوص. انتهى. ومما ذهب إلى هذا الضبي وداود والنخعي وابن حزم.
Al'adadu alladhi tan'aqidu bihi al-jum'a, shin adadin mutum nawa ake iya sallar juma'a da su? Za mu ga masallatanmu na juma'a ana taruwa da yawa. Shin akwai wani ƙayyadadden adadi in an zo liman ya waiga ga baya ne ba su kai ba, ba za a yi sallar juma'a ba? La khilafa bainal ulama, babu saɓani tsakanin malamai fi annal jama'ata sharɗun min shuruɗi sihhatil juma'a, cewa a samu mutane su haɗu sharaɗi ne a cikin sallar juma'a. In ba a same su ba, babu sallar juma'a. Li hadisi Tariq ibn Shihab, saboda hadisin Tariq dan Shihab, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki mai tsaya da amincin Allah ya ce, al jumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'a. Sallar juma'a haƙƙi ne wanda an wajibi bisa wuyan kowane mumini, bisa wuyan kowane musulmi, kuma fi jama'atin, a cikin jam'i za a yi ta. Don haka da za ka zo ranar juma'a ka isko an sallame, to babu labarin sallar juma'a gare ka, sai dai ka yi niyyar sallar az-zuhur. Domin ita sallar juma'a babu saɓani tsakanin malamai, mutum ɗaya baya juma'a, dole sai dai mutane da yawa. Amma waqtalafu fil adl alladhi tanaqidu bihi al-juma'a, sun yi saɓani, to mun yadda sai da jam'in, to mutum nawa ka isa a yi sallar juma'a? Ila 15 mazhaban, sun tafi maganganu fahimta har wajen 15.
Zakara al-Hafiz fil Fatahi, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin sa Fathul Bari ya ambaci wa'annan zantuttuka. Wasu sun ce sai kaza game da jam'i mutum nawa ne, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, har zance 15. War ra'ayin rajih ga Malikiya, me sun ka kawo? Menene adadin da ake juma'a da shi a cikin Malikiya? 12. Kowa ya da wannan? Kowa ya da 12? Na'am, ya ka sanin ku kenan. Ba ya kawo ba cewa dole sun sai sun zama adadun ta taƙarra bihimul ƙarya. Ba wanda ya taɓa karanta wannan. To mi a haka nan? Cewa kamin ku yi juma'a sai kun kai adadin da gari na iya kahuwa da ku. Don haka kuna zaune garinku, ya gari ka kahuwa da ku? Kuna da injimin niƙa, ba sai an tahi ba. Kuna da shago mai sai da magi da ashana unguwarku. Kuna da maƙeri wanda zai wasa muku hauyinku. Kuna da lojinku da za ku ɗibi ruwa. An gane, ɗan gari dai aƙalla alƙarya dai takan ɗan iya rayuwarta. To sai kun kai haka nan za ku yi juma'a. Amma in kun fara juma'at, wani abu ya zo sai an ka wace, to kan a kasa 12. An gane, ina jin risala ce ko? Don haka ƙaho juma'a ku zama kun kai adadin da kuna iya zama da ƙawahunku. In ana sallar juma'ar ko wani abu ya zo ya wace ku, ku ci gaba da juma'ar ku, in dai ba ku wuce 12 ba. In ko kun kasa 12, an ka taho an ka wace, an ka ban mutum biyar, to shikenan ba juma'a. Wannan shine abin da littafan Malikiya suka kawo. Kun san wannan littafin kana karatu kana ci gaba, kana ƙara ganin abubuwa. To ina tuna mana ne karatun da an kayo yanzu sai mu ɗora da gare shi. Mun san wancan haka yake rubuce a cikin littafin Izziya da sauransu. To shine yake cewa wa ra'ayin rajih, zantuttukan tunda suna da yawa, kun ga wanga zancen zai shigo ciki. Akwai malaman da suka ce haka. To amma ra'ayin da ya fi rinjaye, annaha tasihu bi ithnaini, ya halatta ai sallar juma'a da mutum biyu, guda ya zauna guda ya mai huɗu ba, ya gama ya sauko a yi sallah. Fa akthar, ko kuma fiye da mutum biyu. Me yasa ya ce shine qaulur raji? Li qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ma'aiki mai tsiya da amincin Allah ya ce al-ithinani fama fawqahuma jama'a. Duk sadda muka samu mutum biyu ko fiye da mutum biyu, to jam'i ya tabbata. Jam'i annabi ya tambaya yayi magana. Wa qala Shaukani, Imamu Shaukani da ya zo wajen sharhin wanga hadisin sai ce waqadin aqadati sa'iru salawat bihima bil ijma'i. Duk sauran salloli ijma'in malamai, jam'i na farawa daga nawa? Daga mutum biyu. Shi wannan babu saɓani, shine abin da mun ka sani. To sai cewar juma'atu salatun, to ita ma juma'a ai sallah ce, tunda abin da annabi ya ce al-ithnani fa ma fawqahuma jama'atun fala takhtassu bi hukmin yukhalifu gairaha. Juma'a ba za ta keɓanta da wani hukunci ba wanda ya saba ma sauran salloli illa bi dalilin, sai in mun samu dalili. Kenan shi Imamu Shaukani fahimta ta yi da annabi ya ce al-ithinani fama fawqahuma jama'atun illa fi salatil juma'a. To da shi kenan yanzu kuna dalili ku ce mana biyu ba jam'in juma'a. Amma tunda babu wani dalili da ya toge juma'a daga ciki, wala dalil ala itibari adadin fiha, don haka babu wata hujja wanda ke ƙoƙarin ƙayyade adadi a cikinta, za'idin alal mu'tabar fi ghairiha, Wanda ya ƙaru bisa ga abun da za mu kula a cikin wata wadda ba juma'a ba. Wa qad qala Abdul Haqi innahu la yathbutu fi adad jum'ati hadithun. Game da adadin juma'a mun bincika, shi ga wanga malamin ya ce duk bincike ne bai samu hadisi guda ba wanda ya ƙayyade adadin da za a yi sallar juma'a da shi. Wa kazalika qala Suyuti, Imam Suyuti ya ce lam yathbut fi shay'in min al ahadisi ta'ayini adadin maqsusin intaha. Imam Suyuti ke cewa babu wani hadisi da ya inganta wanda ke ayyana adadin juma'a keɓantacce. Wa mimman zahaba ila hadha, daga cikin malaman da suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Imamu Tabari da Dawud da Nakha'i da Ibn Hazm, duka fahimtar su kenan. Don haka ga mai fiqihu sunna mutum biyu suna sallar juma'a. Don haka yanzu irin wuraren da 'yan ta'adda suka watse, in liman ya tai can noma ya samu mutum guda lokacin sallar juma'a, je su yi sallar su ta juma'a su biyu kawai, ya halatta. Na'am. Makanul juma'a.
مكان الجمعة. الجمعة يصح أداؤها في مصر والقرية والمسجد وأبنية البلد والفضع تابع لها، كما يصح أداؤها في أكثر موضع. فقد كتب عمر رضي الله عنه إلى أهل البحرين أن جمعوا حيث ما كنتم.
Jami'u.
نعم، أن جمعوا حيث ما كنتم. رواه ابن أبي شيبة، وقال أحمد إسناده جيد. وهذا يشمل المدن والقرى. وقال ابن عباس إن أول الجمعة جمعة في الإسلام بعد الجمعة جمعت في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة لجمعة جمعة
Bijawafi.
بجواز قرية من قرى البحرين. رواه البخاري وأبو داود. وعن ليث بن سعد أن أهل مصر وصوالح كانوا يجمعون على عهد عمر وعثمان بأمرهما، وفيها رجال من الصحابة. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يرى أهل المياه بين المكة والمدينة يجمعون فلا يعتب عليهم. رواه عبد الرزاق بإسناد صحيح.
Makanul juma'a. To wai ina ne ake iya haɗuwa a yi sallar juma'a? Aljuma'atu yasihu ada'uha fil Misr. Ya halatta a yi sallar juma'a a cikin babban gari. Wal qarya, ya halatta a yi ta a cikin alƙarya. Wal masjid, ya halatta a yi ta a cikin masallaci. Wa abniyatil baladi, da gine-gine na gari. Wal fada, da kuma sarari attabi'u laha, wanda ke biye da ita. Kama yasihu ada'uha fi akathari min mawdi'in, kamar yadda ya halatta a yi sallar juma'a fiye da wuri guda. Kun ga duka wannan ƙari gaba ne. Su ga Malikiya a tsaya ga almasjidul atik, masallaci na asali. Idan ma ga masallaci al'atik na asali ka je kai ta wani wuri, to ba ta yi ba sai ga atik ɗin. Sannan gari guda ba a masallatan juma'a da yawa, sai dai a yi guda. Kaga ga wancan lokacin al'umma ba ta yabu duka wannan ne. To amma dai a nan wurin ana yin juma'a a cikin babban gari, ana yin juma'a a alƙarya, ana iya sallar juma'a cikin masallaci, ana iya sallar juma'a cikin wasu gine-gine na gari, ko kuma alfata, sarari wanda ke biye da wannan. Kama yasihu ada'uha fi akathari min mawdi'in, kamar yadda ya halatta ai tafiye da wuri guda. Don haka duka masallatai, ko da an samu masallatai da yawa, wannan in uzuri da lura ta kama babu laifi. Yanzu mu doyen masallatan da ke gare mu, kuma duk masallacin da ka je sai ga al'umma da dama ta taro ta yi sallah, musamman in ka jira an ka sallame. Wani ko da za a fara huɗu ba, To zaka iska mutanen ba sa da yawa, amma kamin a gama huɗu ba a yi sallah a sallame, sai ka iska mutane sun cika. To wannan dai ‘yan uwa akwai rangwame akan wannan. Duk abun da aka samu halacci ana yi shikenan, ko da abun bai maka ba, to wanda ya yi baka dama ƙalubalantarsa. Faƙar kataba Umar radiyallahu anhu ila ahli Bahrain. Umar yana khalifa ya rubuta mutanen Bahrain wasiƙa an jami'u haythu ma kuntum, duk inda kuke ku haɗu ku yi sallar juma'a. Haka Umar ya rubuta masu yana khalifa. Rawahu Ibnu Abi Shayba wa qala Ahmad isnaduhu jayyid. Wannan kuma hadithin danganan shi kyakkyawa ne. Wannan wa haza yashmalu al-mudana wal qura, ya hada garuruwa da alƙarya. Wa qala Ibn Abbas, Abbas ya ce inna awwala juma'atin jumi'at, juma'a ta farko da aka fara sallah fil Islami ba'da juma'atin jumi'a fi masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan juma'ar da aka yi masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, la juma'atun jumi'at bi jawafi, ita ce wata juma'a wadda aka yi ta a wani da ake kira Jawafi, ƙaryatin min ƙural Bahrain, wata alƙarya ce daga cikin alƙaryoyi na Bahrain. Wannan bayanin hadisin rawahu al-Bukhari wa Abu Dauda wa an Layth ibn Sa'ad anna ahla Misra, cewa mutanen Misra wa sawahiliha da gefenta kanu jami'una ala ahdi Umar. Umar yana khalifa, suna juma'a wuraren. Umar da ke khalifa bai taɓa ce musu me yasa suka yi ba. Wa Uthman da Usmanu kuma lokaci ne bi amrihima, da izinin suke sallar. Sun san da khalifa Umar ga yanayin wurinmu, ga inda muke, muna so mu yi sallar juma'a, ya ce ku yi sallar juma'a. Da Usman ya zama khalifa, shi ma mutane da sun nemi su sallar juma'a, ya ba su dama suka yi sallar juma'a. Wa fiha rijalu min sahaba, a wa'annan wuraren akwai wasu mazaizai daga sahabbai, ba su hana ba, ba su ce komai ba. A wani sa za ga da'iman akan kawo wannan domin ijma'u sahaba yakan zama hujja, saboda dukkan su sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za su ga abin da ba daidai ba za su kalubalanta. Mu duba matan nan da ta kalubalanci Umar lokacin da ya zo ya ce tsada aure ta yawa, don haka yanzu na ƙayyade sadaki, kada sadakin da ya ƙara wuce abu kaza. Wata mata ta ce mashi, ya khalifa, shin magana ka a daidai abi koko ta Allah? Ya ce mata subhanallah, ya zaki faɗi ga maganar? Ta ce to na ga Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qindara, kun ba ɗaya daga cikinsu dukiya mai tarin yawa, kai ko ka ce a ka ƙayyade ta. Umar ya ce subhanallahi, kowa ya yi Umar ilimi, hadda mata. Ya sake hawa mimbar ya tara jama'a, ya ce jama'a, maganan nan da na yi ban fahimci, namance da waccan ayar, amma yanzu an tuna min, don haka yanzu ga aure ba wata ƙa'ida, duk abun da za ku iya kashewa ku kashe ga aure, amma dai an sauwaƙa shi ya fi, don haka babu doka na cewa an ƙayyade kaza. Inda ka gaɗe kana so, tana son ka, babanta ya ce sai ka biya kaza, kanka ta ya kama ɓaci ne. Kai, wasu dattijai malam ba su da mutunci, wai je wai sai kaza. A in ta ma ka auren ba ta yi ma je ka biɗe wata. Amma dai ƙayyade kaza babu ƙa'ida, sai dai ka roƙa cikin lalama, mai gida ai haƙuri, ai ka san yanzu na aure ta duk komi ni mallaka namu ne, nata ne, dan haka a dai sai kan sai ka lalabe dattijo yadda shi kenan an huta. Amma labarin a zo ana cewa ana ɓaci bai kamata ba wannan. To kaga a nan wurin mace ce ta jawo hankalin Umar. To ina ga su ga za a yi wani abu wanda bai dace ba. To duk jumu'o'in nan an yi juma'a do'in nan wuraren gabansu su Umar da Uthman sun ba da izini, kuma ga sahabbai suna wurin, amma babu wanda ya yi musu daga cikin wannan. An karbo da Abdullahi dan Umar annahu kana yara ahlal miyahi baina Makka wal Madina yujamma'una fala ya'tibu alaihim. Abdullahi dan Umar, mun san ƙoƙarin kamantawarsa da ƙoƙarin biyar sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, yakan ga mutanen miya tsakanin Makka da Madina suna sallar Juma'a, bai taɓa cewa abin da sun kai ba daidai ba ne. Rahu Abdurrazzaq bi sanadin sahih. Abdurrazzaq ya rawaito shi da dangane ingantacce. Don haka dai ‘yan uwa, bisa ga wannan, inda ake so a yi Juma'a ya zama jami', masallaci na Juma'a. To sannan ko an samu masallatai da yawa, wannan babu laifi, musamman irin yadda garuruwa suka yawaita, yadda harkat zurga-zurga sufari ta yi tsada. To in masallatai na nesa ga yanzu ha wani na rasa Juma'a. Na tabbatar da yanzu a ce za a je masallacin Juma'a ₦100, a dawo ₦100, kai ko a je 50 a dawo 50, wani na iya rasa wata Juma'a. Ya tashi bai da 100 ɗin nan, ya tafi 50 ya dawo 50, ₦100 ya rasa su. To ya zama alhamdulillah ga masallatai ko inan, mutum zai je sallar Juma'a cikin sauƙi, ya dawo cikin sauƙi. Wannan tunda an samu rangwame ana yi, babu laifi akan wannan. Sannan adadin Juma'a kuma mun ji bayanin da malam ya yi, duk da zaman in dai ba wurin tahiya ba, kaga ba zai a ce masallacin Juma'a an samu daga liman sai mamu guda, da waya wannan abun ya kasance. To insha Allah ƴan uwa za mu dakata a nan. Game da abubuwan da ke faruwa na zanga-zanga wadda ke tana nan tana ta gudana, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshenta. Za mu ga jawo hankalin da malamai suke yi, gane ya bayyana ga mutane. Malamai sun yi tsaye cewa zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Suka kawo hujjoji na shari'a. Akwai waɗanda suna hangen a'a, tunda tsarin demokuraɗiyya ne, ai constitution ya ba da dama. To in an tafi ma akan constitution ya ba da dama, mutanenku shin suna da tsari, suna da biyayya wanda za a ce ku yi, ku yi, ku bari, ku bari? Kaga wannan babu wannan ka'idat. Kowa son zuciya ta ya kai. Mun koma ɗiyan kaiwa, kowa da hullatai, ba wani mutum mai girma. Duk al'umma ta zama haka, babu inda za mu je. Yanzu za a yi zanga-zanga ga a ƙari, in tana da riba, in ba yi hankali ba, ‘yan kudu su za su kwashe ribarta. Tun farko su suka tsara ta, su suka tsaro abu su, mu kawai ta ya shanu ciri mun kai. Shi yasa in ka ga buƙatocin zanga-zangar, tsaro shi a can ƙasa-ƙasa. Dan ba ku kun ka tsara ba, ka ko san in mu za mu tsara, yanzu wanda zai ga shugaban ƙasa ɗan Zamfara, ina jin buƙata ta ta farko a samu tsaro. Shi ne ya karya mana tattalin arzikin noma, ya mai da masu gidaje 'yan haya, ya mai da makiyaya mabarata, wanda ke ɗauka ya bayar, mutumin da ke iya ɗauko ɗaruruwan buhuhuwa ya bayar zakka in kaka ta yi, yanzu ya koma shi ma jiran ya kai a bashi. Wuraren da ake zuwa kasuwanci ba iya tahiyar su yanzu. To don haka tsaro shi da farko gare mu, amma da ke ba mu muka tsara ta ba, tsaro yana can ƙasa ƙasa. To yanzu kuma duk tsarin gada aka yi sai Zambiya muke. Yanzu mu duba wanda an kai yau, tutocin Rasha, wanda ya ɗauke da ita bai san ma me ya ka ɗauka ba. Shi wani mai wata manuhar ya tsaro, kawai ya ga taron banza ya ba ku tuta kun ɗauka kuna ta kiɗa. Da gani ka san ba a san inda an kai ba. San duk wanda ya ga yadda ake zanga-zangan nan, wallahi sai ka yi kamar ka fashe da kuka. Ɗiyanmu ne almajirai, yara ƙanana sun hito, ba san inda za a ba, ana kiɗa ganga sun biyo ganga. Shikenan, shi ɗan zanga-zanga sai ya tallata ga mutanen Zamfara duk sun yi zanga-zanga. Wanda Haɗuwa ɗaya da yara. Yaran ba mu iya control ɗinsu, ba mu iya komi.
Wani yaro ya mun ce ga ya je masallaci da ya ga ana ta yi ana irin ke faruwa.
Ƙwarai, nan an san ta halba tear gas. Yanzu nake jin labarin dalilin. Wani ke faɗa min yana nan sadda sun ka zo. Da suka zo, 'yan sanda kuma na nan gefen. Yace 'yan yara a gaba, su manyan suna baya. Wani yana zuwa akwai wani ƙarfe can, sai ya bugi ƙarfen. Daga nan wasu yaran suka ɗauki duwatsu sun ka jefi 'yan sanda. Suka sun ka watsa tear gas, shan muhari. Da sun wuce salon alun, da manya a gaba abin da zai faru. Sun ka jehe su da duwatsu, suka suna ganin ga gidan kwamishina, ga kuma area commander, area command, kaga ba da su ƙyale, sai suka watsa tear gas. Sun ka wace su, sun ka dawo, sun ka wace su, sun ka dawo. Da ƙarshe su 'yan sandan suka ka abun ya zama hitana, sai sun ka ce mu zo su wuce cikin lalama. Sai sun ka wuce wannan group ɗin cikin lalama. Group na biyu